Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da warhaka, ina fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Allah sarki. Ku yi haƙuri. Wasu da yawa sun sani, wasu da yawa ba su sani ba. Da farko dai ina ƙara godiya sosai da mutanen da suka bi ni private, wanda suka kira ni, waɗanda suka kira 'yan uwana, waɗanda suka kira makusantana, waɗanda suka jajanta ta ɓangarori da dama. Dama haka sha'anin rayuwa yake. Wani lokacin abu gashi nan kana kallo abu ne wanda kamar kowa ya sani, amma sai ka ga mutane da yawa ba su sani ba. Na rasuwan da aka min, wani ni na sanar da shi, wani dalilin rubutuna ya gani a inda na sa na sanar da rasuwan, wani kuma ɗan uwansa ne ya gaya masa. Wasu ma zan ce da yawa wasu ne suka sanar da su, amma sun samu dama sun same ni sun yi mini ta'aziyya, wasu kuma sun kira ni, wasu kuma sun tura saƙo ya zo gare ni. To, da waɗanda suka ji ba su samu damar saduwa da ni ba ta ɓangarori da dama, da waɗanda kuma suka samu suka gana da ni, da waɗanda ma ba su samu suka gana da ni ba, duka ina godiya sosai da irin nuna kulawarku a gare ni. Sannan ina son na yi amfani da wannan dama na ba ku haƙuri a bisa rashin responding saƙonnin da ban yi ba. Suna da yawa kuma ya kamata a ce ko babu komai in samu in zauna in duba. Amma kullum da abin da yake zuwa sai na ware lokaci na musamman domin na yi wannan aiki. Daga na fara sai wani abun ya zo ya shiga min. Ina fatan za a gafarce ni kuma kowa da kowa zai haƙuri ya min uzuri a wannan gaɓar. Sannan akan aiki, rashin ganin littattafai wanda wasu da yawa sukan iya sun sani sun min uzuri sun ma ba hana ni ma yin aikin. Wasu da yawa ma bi na suke ta private da Allah ka huta sosai kamar sati 2. Wani ma za ka ga ya ce, za su ce ko kwana 30 haka, wata guda ka huta, ka daina yin aikin, ka zauna. Wasu gashi nan dai. To alal haƙiƙa a duk lokacin da aka ce kana tare da mutane ba lallai ba ne ya zamto za ka shiga haƙƙinsu sosai. Saboda a yanzun ina yin karatu ne saboda al'umma kuma suna biya na haƙƙina. Bai kamata kuma ni kuma na ce ina da ƙa'ida ko wani ra'ayi. Duk abin da suke so shine zan yi. Dalilin da ya sa bana zuwa na muku magana akan abubuwa da yawa da suka faru, ko kuma idan har akwai wani uzuri da zai hana ni aiki na zo na ce muku ina da uzuri ko wani abu, nan ma hana ni aka yi. Na rinƙa yin shiru saboda ina sa ma mutane rai. Zan yi kaza lokaci kaza, sai in Allah ya ƙaddara ban yin ba, mutum zai ji ba daɗi. Kuma na karɓi wannan shawara saboda wannan shawarin ya yi amfani sosai ga mutane da yawa. Ba ki saka rai ba, ballantana ki zo ki ga babu. To na yi ƙoƙarin ganin na ture wannan, amma abun ya ci tura. Saboda haka a halin da ake ciki yanzu ne ina jihar Kano. Na yi tafiya. Tafiya ce wanda ban ma san ranar dawowarta ba, amma kuma zan ci gaba da aiki a wurin. Abubuwan da suka kai ni Kano suna da yawa, ba kaɗan ba ne. Ba zan tsaya ina muku lissafinsa ba saboda yana da yawa gaskiya. Saboda haka ku yi haƙuri. Mu za mu dawo aiki yau ɗin nan in sha Allahu. Kamar yadda na sanar da ku a baya, kun yi haƙuri, yanzu ma ku ƙara haƙuri. Wasu ma kamar sabbi a group ɗinmu da masoyanmu babu abun da ba sa faɗa. Suna ta kallon kamar irin ma 'yan 419 ne suka ɗauki layinsu kamar yadda aka saba a sa su a group. Wani ma a ce musu 200, wani a ce musu 300, sai su ga suna jin shiru. To akwai su suma, amma wannan group ɗin na Sadiq Namiji One ne, baƙi kenan fa nake sanar da ku. Saboda haka ku kwantar da hankalinku, ba ku da matsala da komai. Wani group, group ɗin da kuka ji audio na. Don sanya wannan a status magana ta a kowane group za a iya sanya shi a madadin group na ne. Saboda haka layina shine 080 30 97 49 87. Haka ne ko? In ban manta ba, 090 30 97 49 87, haka layina yake. Tabbas ban manta ba. Kun san abin yayi yawa. Ina da layuka ɗaya ɗaya guda bakwai wanda nake aiki da su. Akwai 080 30, akwai 080 66 68. Akwai 080, akwai 070 61, akwai 090 63, akwai 080 28 ko haka ne. Ina da layi gaskiya suna da yawa, ba don komai layukan suka min yawa ba saboda wasu da yawa ana yi min yawa ne sai na ajiye layin, saboda rashin kula mutum yana tunzura mutum har ma ya ji ya tsane ka. Duk da wani haka ya tsane ka babu hujja ne. Hujjar kuma in zai baka zai ce bana masa magana. Ni kuma tun can Allah ya halicce ni, wallahi tallahi yanzu kallo ya fi min in yi magana. Ni da ka tsaya ina ma rubutu ina ma magana, gwara in zo in ta ma surutu har sai ka gaji da ni. In dai surutu ne ka kira ni a waya ka gani. Zan ma surutu har ka gode Allah. Amma fa in na san ka na saba da kai. Amma in ban san ka ba, ba lallai ba ne ka samu bakina. To nan ma wasu sukan iya kira ka ga mutum yana cewa bani labari. To ni kuma zan baka labari, ka kira ni ba ruwanka da uzurin aiki nake ko me nake yi. To na san dai sha'anin jama'a ne, in ka shigo cikinsu sai ka yi haƙuri, kuma su ma sai sun yi haƙuri da kai. Ina fa ja maka yana kunne fa da dinga yi muku biyayya fa, saboda fa na ɓata muku rai fa, na kama kaina kuma na mare kaina. Sai an jima ku.